Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV da ke kawo muku labaran duniya. Tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Dangote ta nemi amincewa da ta shigo kasuwa da man diesel da man jirgin sama. Matatar Dangote ta nemi amincewar gwamnatin tarayya da ta shigo da man diesel da na jiragen sama kasuwannin cikin gida. Ana sa ran amincewar ne daga hukumar kula da man fetur ta Najeriya NMDPR, wacce ke da alhakin daidaita ayyukan mai a ƙasar Najeriya. A halin da ake ciki, bincike da Sunday Vanguard ta yi a ƙarshen mako ya nuna hali yanzu ana adana ɗanyen man da aka tace a cikin tankunan ajiyar matatar yayin da ake jiran ranar. Idan za a iya tunawa dai, matatar ta fara aiki ranar Juma'a da ta gabata bayan ta karɓi ɗanyen mai kimanin ganga 6,000 daga kamfanin NNPCL na Najeriya. Majalisar Dokokin Ƙasa ta ɗage zamanta har zuwa ranar 30 ga watan Janairu. Yanzu haka dai Majalisar Dokokin Ƙasar za ta koma zamanta ranar 30 ga watan Janairu maimakon 23 ga watan Janairu shekara ta 2024, kamar yadda jaridar Nation ta bayyana. Magatakardar majalisar Dr. Yahaya Ɗanzaria ne ya bayyana haka a wani sako na musamman da wakilinmu ya gani a Abuja a ranar Asabar 13 ga watan Janairu. Tun da farko dai majalisar dattawa da ta wakilai sun tsayar da ranar dawowarsu ranar Talata 23 ga watan Janairu shekara ta 2020 shekara ta 2024. Akande ya yi kira ga Majalisar Dokoki ta ƙasa da su koma ga kundin tsarin mulki na 1960, ya ce dokar yanzu ba za ta iya aiki ba. Shugaban rikon kwarya na farko na majalisar APC kuma tsohon gwamnan jihar Osun, Chief Bisi Akande, ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta yi watsi da kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1999 da kuma yi amfani da sigar tsarin mulki na 1960. A wata hira da aka yi da shi a ranar Asabar gabanin bikin cikarsa shekaru 85 a duniya, Akande ya bayyana goyon bayansa ga sake fasalin ƙasar, yana mai jaddada cewa hakan ya shafi yin watsi da kundin tsarin mulki ƙasa ta shekara ta 1999. Hare-haren Houthi sun yi tasiri kan zirga-zirgar jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa sakamakon hare-hare na Houthi a kan jiragen ruwa na kasuwanci a tekun Bahar Maliya. Tashar ruwan ɗaya tilo a Isra'ila da ke Eilat ta yi tasiri sosai sakamakon takaddamar. Isra'ila ta ba da rahoton raguwar shigo da kayayyaki da kuma fitar da kayayyaki da kashi 85 cikin 100 daga tashar Eilat a tsakiyar watan Disamba. Dakarun tsaron Isra'ila sun yi iƙirarin cewa mayaƙan Hezbollah sun tsallaka daga ƙasar Lebanon zuwa cikin ƙasar Isra'ila a ranar 13 ga watan Janairu. Rundunar ta IDF ta yi iƙirarin cewa mayaƙan Hezbollah sun yi lugudan wuta kan sojojin Isra'ila kuma a matsayin ramuwar gayya.
Inda aka kashe 'yan Hezbollah guda huɗu. Guguwar hunturu da ta kawo dusar ƙanƙara da iska mai ƙarfi zuwa sassan Amurka ta tsakiya, yamma da Pacific ta arewa maso yamma ta kakkaɓe wutar lantarki ga dubban ɗaruruwan gidaje da kasuwanci a ranar Asabar, tare da daskarewar da za ta mamaye jihohi da yawa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta ce guguwar za ta kawo dusar ƙanƙara mai ƙarfi, iska mai ƙarfi da ƙanƙara zuwa tsakiyar yamma, tare da yanayin zafi mai haɗari da sanyi. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Amurka FAA a ranar Asabar ta ce guguwar na ci gaba da haifar da tsaiko wajen tashi da saukan jirage. Wani dutse mai aman wuta a Ireland ya sake barkewa a karo na biyu a cikin wata guda da ya fantsama garin Grindavik, yayin da aka kwashe mazauna gida daga gidajensu. Narkewar dutsen ya kwarara zuwa tsakanin mita 450 na garin, wani yanki na mutane 3,800 a yankin Reykjanes da ke kusa da maso yammacin ƙasar, a cewar ofishin kula da yanayi na Ireland. To da ma wannan labari na ƙasar Ireland muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.